Bismillahir Rahmanir Rahim. A firgice Zara ta farka daga nauyin baccin da ya sace ta tun a farkon daren. Baƙin mummunan mafarkin da ya katse mata da daɗin bacci ya ci gaba da dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Tsoro tare da tsananin firgici ya cika zuciyarta. Ji take yi kamar ba ita kaɗai bace a cikin wannan katafaren makeken gida. Ji take yi a ranta kamar abin tsoron da ta gani a cikin mafarkin zai biyo ta ya hallaka ta ne. A hankali ta janyo ƙaramar wayar hannunta wacce ta sanya a ƙarƙashin fulo a sanda take shirin kwanciya bacci. Kai tsaye lambar Tahir mai gidanta ta laluba tare da soma aika saƙon kira. Lambar ta fara kururuwar neman agaji, sai dai har ta gama rurunta ta katse ba a ɗauka ba. Har karo na uku amma ba a ɗauki wayar ba. Zara ta jingina bayanta a jikin fulo ƙarfe 2n dare har da mintuna 20. Jikinta ya sake ɗaukar ɓari, ta janyo mayafi tare da lulluɓe jikinta ko ta samu nutsuwa daga halin kiɗima da ruɗanin da ya addabi zuciyarta. Tunanin halin rayuwar da take ciki ya mamaye sassan zuciyarta, sai dai tsawon wannan lokaci ta kasa samun mafita game da yanayin da take ciki. Kimanin shuɗewar shekaru 2 kenan da aurensu da Tashir. Tsawon wannan lokaci Zara ta samu juna ɗaya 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 har biyu. Wannan shine cikon na uku. Kasancewarta mace mai kwanika. A duk lokacin da cikin ya kai watanni 6 zuwa 7 za ta shiga irin wannan mugayen mafarkai masu ratsa zuciya da sanya ruɗani da sanya tsananin tsoro ga gangar jiki. Cikinta na farko bai wuce watanni 6 a jikinta ba, ta waye gari babu shi babu dalilinsa, ba tare da wata alama da ke nuna zubewar ciki ta hanyar ɓari ko kuma haihuwa a tare da ita ba. Cikinta na biyu ta haifi santaleliyar jaririyarta mai cike da ƙoshin lafiya wacce ta mutu washe garin ranar da ta cika 40 ɗin yarinyar Hajara. Mutuwar yarinyar Hajara ya gigita hankalin mutane da dama, musamman mahaifiyarta Zahara. A daren da jaririyar za ta rasu, lafiyar ta ƙalau, cike da ƙoshin lafiya, ta ringa sharar baccinta, sai kusan gab da sallar isha'i ta soma rigima wacce take nuna tana da buƙatuwar ta samu abinci. Bayan da Zara ta kammala shayar da ita nono, take jaririyar Hajara ta soma wurga ƙafa da hannayenta, wato salon nishaɗi irin na jariran da ke cike da ƙoshin lafiya. Har bayan ƙarfe 11 na daren ranar, idanun Zara biyu bayan ta kammala sallolin nafulfulinta, ta zo ta kwanta a kusa da jaririyar 'yar tata. Yanayin yadda jaririyar take ta sharar bacci shi ya sake sanyaya ran mahaifiyarta Zara, inda ta samu guri a kan gado gefe da 'yar tata take kwance, ta shiga shafa ta a hankali cikin salo na so da nuna tsantsar kulawa. Ba zato nan nauyin baccin da rabanta da irin wannan baccin tun darensu na farko a aurensu da Tahir. Sai dai kuma tun kafin da daɗin baccin nata ya kai ga yin nisa, ta tsinci kanta a cikin da'irar wani mummunan daji mai cike da nau'in tsaunuka da dogayen bishiyu masu sarƙaƙiya gefe da gefe, ga waɗansu fadamun ruwa cike da jini jajawur da shi yana ta faman kwaranya, tare da wani ƙugi mai tsananin ƙarfi da ya karaɗe ko'ina a cikin kusurwar dajin. Babu zato Zara ta tsinkayi wata ƙaƙƙarfar murya mai cike da rugugi kamar sautin aradu, tana ba ta umarni akan ta cilla jaririya Hajara cikin wannan fadamar ruwan jini da ke gudana. Cikin ruɗani Zahara ta yi duba ga jaririyar da take rungume a hannunta, wacce take ta faman tsotsar ɗan yatsan hannunta ba tare da sanin abin da yake faruwa ba. Cike da tsananin so da tausayawar da Zahara take yi wa jaririyar ta sanya ta soma girgiza kai cikin alamun da ke nuni ba za ta iya aikata hakan ba ga 'yar tata. Wasu dogayen mutane da ta gani zankala zankala sun fi yanayi da fatalwa, sai dai kuma kasancewarsu ƙwarangwal, domin duk jikinsu ƙashi ne, babu alamar da ke nuna tsoruwar fata, tsokar nama ko jijiya a faɗin jikinsu. Haikan suka taso mata a ƙoƙarinsu na ƙwace jaririyar 'yarta Hajara, nan fa suka kasa tsere suna burin riskarta, yayin da ita kuma take gudu iyakar ranta domin ganin ta tseratar da 'yarta Hajara daga hallaka. Zara ta yi gudu iya ƙarfinta kamar ranta zai fita saboda tsananin haki, amma duk sadda ta juya sai ta ga saura iris ya rage su cin mata, kamar wacce aka ɗaga sama Haka ta ji an kwashe ta an yi sama da ita, sannan ta dawo ƙasa babu makawa. A yanzu ta lura tare da saddakar da cewa ta zo hannu. Kukan da jaririya Hajara ta shiga tsalawa a sanda mutanen masu siffar fatalwa suka warce ta ta ƙarfi daga hannun mahaifiyarta cikin ɗimuwa. Zahara ta farka daga wannan razanannen mafarki. Babban abin al'ajabi gare ta, ji ta yi kamar an ɗora gingime man dutse ya danne ta, ko da yatsan hannunta ta kasa ɗagawa. Tsawon mintuna 3 ta fara dawowa hayyacinta. Ayatul Kursiyu ita ce sura ta farko da ta fara zuwa kan harshenta, kamar ɗaukewar ruwan sama haka ta ji cak abin da yake kanta ya ɗaga ta, ta yunƙura tare da kiran sunan Allah. Kai tsaye mahallin da ta kwantar da jaririyar ta Hajara ta fara yin duba. Take ta ji wani sanyi marar misali a ranta sakamakon tozali da ta yi da jaririyar kwance a yanda ta barta. Duk da haka zuciyar Zahara bata gamsu ba, miƙewa ta yi tare da rarrafawa a kan gadon. Ras zuciyarta ta yi wata mummunar bugawa. Me ke faruwa da Hajara? Kar dai a ce wannan mafarkin ne zai zama gaskiya. Idanun jaririyar Hajara a buɗe kamar yadda ta buɗe bakinta, irin buɗe bakin da take yi a lokacin da take yin dariya, sai dai babu abin da ke nuni da dariyar take yi. Hakan lura da la'akari da Zara ta yi na jaririyar ba ta da niyyar ƙifta idanunta ya sanya ta hanzarin kai hannu gare ta. Ilahirin jikin jaririyar ya saki, babu sauran motsi ko numfashi tare da ita. Na shiga uku, Zara ta furta tare da dafe ƙirji. Kar dai a ce Hajara mutuwa ta yi. Sai a lokacin ne ta lura da wani sabon wawa keken rami zururu daga cikin cibiyar jaririyar daidai lokacin da wani jini ya gangaro daga ciki zuwa kan shimfiɗar gadon. Cikin kururuwa Zahara ta rungumi gawar jaririyar tata ta shiga sambatu cikin gunjin kuka. Wayyo Allah Hajara, an raba mu da ke. Me kika yi musu da za su yi miki irin wannan kisa? Baki ji ba, baki gani ba, kai cona da wannan rayuwa, ina zan sanya kaina in ji sanyi, ni Zara, sun raba ni da farin cikin zuciyata, sun hallaka min Hajara. Ta yi hanzarin dawowa hayyacinta daga duniyar tunanin da ta afka sakamakon dirin tsayuwar mota a ƙofar gidan nasu. Ƙarar hom ɗin ya ziyarci kunnuwanta tare da ƙarar buɗe tangame man gate ɗin gidan. Ba tare ba ɗaya biyu cewar mijinta ne ta shirya dawo a wannan lokaci. Ta yi ajiyar zuciya tare da ci gaba da janyo addu'o'in neman kariya, domin har ya zuwa wannan lokaci mummunan mafarkinta bai daina ziyartar ruhinta ba. Tsawon mintuna 10 aka turo ɗakin. Tahir ne sanye cikin shigar koriyar shaddarsa, da alamu shi kansa yana cike da mamakin ganinta da ya yi idanu biyu har ya zuwa wannan lokaci. Sannu da zuwa, ta ce da shi, fuskarta ɗauke da murmushin da za a iya kiransa da na ƙarfin hali. Har ya zuwa wannan lokaci mamaki ne ƙarara a fuskar Tahir. Me ya hana ki barci har ya zuwa wannan lokaci, Zahara? Bata sami ikon amsa masa tambayarsa ba har ya zuwa lokacin da ya ƙaraso kusa da ita tare da zama a gefen gadon, ya dafa kafaɗinta biyu. Zara, kamata ya ki dinga sassautawa kanki akan rashin baccin da kike yi. Sanin kanki ne fa wannan yanayi da kike ciki kan iya zuwa ya shafi lafiyar jaririn ɗan tayin da ke cikinki. A wannan karan babu amsa a gare ta, face ruwan hawayen da ya fara sartan tsiyaya daga kyawawan fararen idanuwanta. Ko kaɗan Tahir baya buƙatar ganin masoyiyarsa kuma matarsa Zahra a cikin irin wannan hali na damuwa, saboda tsananin ƙaunar da zuciyarsa take mata. Amma ina, babu yadda zai yi ya iya tsayar da zubar ruwan hawayen idanunta, domin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Zara, ya kira sunanta cikin sanyin murya, ki saka a ranki cewa Hajar Allah ne ya ba mu ita, sannan shi ne ya karɓi kayarsa. Ina so ki yi fatan Allah ya albarkaci abin da ke ƙunshe a cikin ki yanzu. Zara ta ja doguwar ajiyar zuciya cike da shashshekar kuka take sanar da shi, ba ni da wani farin ciki a rayuwa fiye da son kasancewa tare da kai Tahir. Amma shi yaro wata baiwa ce ta Ubangiji, sanin kanka ne muna da buƙatar haihuwa, amma shaiɗanu sun sanya mu a gaba. Tahir, a kullum sai faman ɗauki ɗaiɗai suke yi mana garaban da Allah Subhanahu wa ta'ala yake bamu. Na lura da kaina, na yi nazarin halin bala'in da nake ciki. Tahir, na lura mafarkina baya yi min muni sai a lokutan da nake da juna biyu. Matuƙar na fara yin su kuma babu yadda za a yi abin da yake tare da ni ya tsira har ya samu isowa zuwa doron duniya. Idan ya zo duniyar kuma baya yin dogon kwana.
A farkon aurenmu da juna, lokacin da na fara riskar kaina a yanayin laulayi na ciki, mun yi farin ciki marar iyaka, amma murnarmu ta koma ciki. A lokacin, a farkon daren shigar wata na bakwai, na yi mafarki ne muna cikin halin tafiya a kan ruwa mai tsananin girma da tsawo, iya hangena ba na hango kogin. Muna zaune ne mu da wasu mutane su uku. Iska ce ta taso mai tsananin ƙarfi wadda ta sanya igiyar ruwa daga ko'ina a faɗin babban kogin suka fara murɗawa. Wannan dalili ne ya jawo kwale-kwalen da muke ciki ya fara tambal-tambal da mu, yana shirin kifewa da mu. Ban yi aune ba, na ganni a cikin mutanen da muke ciki tare da su babu ko ɗaya a cikinsu, sama ko ƙasa. Sanda ya kasance ni kaɗai ce a nan fa ruwan kogin ya fara hauka, inda yake yin tashi sama ya yi tsiri kamar zai dawo kaina na nutse na hallaka. Sai kuma na ga ya baje, ƙaƙƙarfar murya mai rikitarwa na ji tana fesar da magana. Haƙiƙa alƙawari ya kusa cika, muna gab da karɓar ajiyarmu. Cikin matar Tahir ya zamo sadaukarwa ne ga ruhin dodon tsafin kuɗi, wannan alƙawari ne tabbatacce. Haka na farka a gigice, zuciyata cike da saƙe-saƙen fassarar mummunan mafarkin. Ba a ɗauki kwanaki masu yawa ba da yin sai na kwanta bacci. Daren nan na sake yin kwatankwacinsa, hankalina bai taɓa irin tashin da ya yi ba a lokacin da na yi tozali da siffofin munanan wasu mutane guda uku, hannayensu ɗauke da wata doguwar kwatanniya, suna mai umartata da na ba su abin da ke ɗauke da shi a cikina. A wayewar garin ranar da na farka babu juna biyun da ke tare da ni, sannan kuma kamar haka na sake yin mafarki mai razanarwa inda a cikin daren rayuwar Hajara ‘yata ta salwanta. Ina zan sanya rayuwata, Tahir? Wannan wani irin babban tashin hankali ne yake sake kutsawa a rayuwata. Kwatankwacin mafarkin da a yanzu shi ya farkar da ni daga bacci, ka taimaki rayuwata Tahir, ka kai ni ga malamai masu ruƙiyya. A zahiri ina ji a jikina cewar muna tare da wani babban al'amari wanda kasantuwar ɗorewarsa gare mu babbar barazana ce, wacce nake tsoron zamantowar tasilar ƙarshen numfashinmu ni da kai, domin babu makawa waɗanda suke yin wannan ɗauki ɗaiɗai ga zuri'armu za su iya dawowa kanmu wata rana. Ki kwantar da hankalinki Zahara. Tahir ya soma jifanta da kalaman tausa, sai dai da ganin yadda yake zancensa za ka lura da alamun tsananin sanyin gwiwa a tare da shi. Insha Allahu matsalar mu na gab da zuwa ƙarshe, domin a halin yanzu na samu ƙwararren likita wanda zan kai ki gare shi ya duba ki tare da baki magungunan da za su taimaka wa ƙwaƙwalwarki wajen hana ta faɗawa irin wannan tunane-tunane barkatai. Ita mutuwa sanin kanki ne tana kan kowa, kuma duk wanda kika ga ya mutu tabbas lokacinsa ne yayi. Zara, ina so ki sanya wa zuciyarki dangana, ki cire duk wata damuwa da ke ranki domin gudun kar hakan ya jawo miki wata matsalar a lafiyarki. Zahara ta yi hanzarin miƙewa tsaye tare da taron numfashin Tahir. Me kake so ka gaya min ranka ya daɗe? Irin sunan da take kiran shi da shi kenan na soyayya a yawancin lokuta. Haba, me yasa kake zargina da irin riƙon abu a rai? Irin haka kamar yadda na sanar da kai game da faruwar al'amarin mafarkina, haka abin yake. Babu ƙari a ciki. Batun cewa ka samar min likita kuma wannan zancen bai taso ba ma, domin ba zan taɓa jura ba. A can baya har ƙasar Malaysia ka kai ni, amma sakamakon binciken da suka ba mu me yake cewa? Sun ce ba ni da wata matsala, ina cikin ƙoshin lafiyata. A lokacin da na wayi gari babu juna biyu a tare da ni, asibiti sun ba mu tabbacin sace cikin aka yi, duk da ba su fito fili ba, sun sanar da hakan, amma sun ce gwaje-gwajensu na bincike ya tabbatar musu da cewa jariri ya rayu a cikin mahaifiyata na tsawon watanni 7 da sati 1, amma babu alamar da ke nuna cewar ga hanyar da ya bi ya fice, duk kuwa da cewa a lokacin baya tare da ni, sama ko ƙasa ya yi ɓatan dabo. Kash, masu sauraro, ku yi haƙuri, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda wannan cakwakiya za ta kasance. Ku kasance tare da tashar Ɗan Magori Blog. Ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, shahararren mawaƙi kuma marubuci Sadiq M. Habib Sharaɗa. Allah ya ƙara basira.